Suna Ummi Nuhu, Ummi Nuhu. Akwai abubuwan da fa ya kamata a ce an faɗe su kuma ba a faɗe su ba.
Bayan zuwa da yayi ya ga Sultan a gidan ajiya da gyaran hali, wato prison, Barista Nuhu Ɗantani ya bayyana.
Gaskiyar abin da ya faru da Ummi Nuhu ta shiga bala'i. Halin da Sultan GGN ke ciki a kurkuku. Labari da ɗumi a halin yanzu shine fa gaskiya ta fito, gaskiyar abin da ya faru da Ummi Nuhu da har ya ja ta shiga bala'i. A halin yanzu dai mutane a masana'antar TikTok sun yi ta nuna ra'ayoyinsu kan halin da Ummi Nuhu ta shiga. To a halin yanzu dai an samu wani masana'antar TikTok ɗin inda ya bayyana wasu dalilai da kuma maganganu, inda ya ce a daina zagin su Ruƙayya Dawayya da Saima Muhammad kan maganganun da suka yi, saboda fa in za a bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Shi da wannan matashi dai ya bayyana cewa abubuwan da ya faru da Ummi Nuhu fa sai dai kawai an saka yi wasu an ƙi faɗa ne, amma kuma abubuwan da ta yi a bayan fa ba abu ne masu kyau ba. Baya ga haka kuma Idris Mai Wushirya shi ma ya fito ya nuna alhininsa da kuma fashin baƙi kan maganganun da Rashida Mai Sa'a, Ummi Nuhu da kuma Ruƙayya Dawayya, kana kuma daga ƙarshe Saima Muhammad suka yi, ya yi fashin baƙi a kansu. Ga dai fayafayen bidiyon ku gani idon ku.
Mutane suna Ummi Nuhu, Ummi Nuhu. Akwai abubuwan da fa ya kamata a ce an faɗe su kuma ba a faɗe su ba. Eh, aka sakaya. To gaskiya dole mu mu koma baya, duk da dai an ce akwai abubuwan da idan suka wuce bai kamata a dawo da su ba. Abu na farko, Ummi Nuhu ta samu dama wanda a cikin 'yan uwanta na wannan lokacin mata ba kowa ne ya samu damar ba. Ummi Nuhu ta samu kuɗi. Ummi Nuhu ta san manyan mutane da yawa waɗanda a wannan lokacin ba kowa ne a cikin waɗannan matan ya san manyan mutanen ba. Sannan kuma ta kasance tana da ɗagawa, tana ji da kanta a lokacin da take Ummi Nuhu. Amma fa akwai wani abu guda ɗaya da ta riƙe wanda wato shine idan har kai masoyinta ne, to tana ƙoƙari ta baka lokaci kuma sannan ta bawa mutum dukkanin wani attention ɗin da yake buƙata. Wannan abun shine tanta ya mata kyau. Wannan ita ce Maryam Labari na. Kowa ya sani abin da ta yi a kwanan nan. To billahi allazi la ilaha illa huwa, idan har wannan Maryam Labari na ba ta canza ɗabi'ar ta ba. Wannan shine Allah ya
Kun ga ita da ta tashi magana ta fa, ita wannan cewa ta yi wa'inda ba sa rabuwa da iyayensu lafiya kaza kaza kaza, a ƙarshe dama wa'inda ba su iyayensu biyayya a ƙarshe ga yadda yake faruwa. Ke kuma ajiya da shida mai sa'a da ta tashi kika yi bidiyon ki, sai kika ce ke kuma anti sai ma gaskiya abin da kika yi, kin ga ke muna kallon ki a matsayin uwa, bai kamata ki kuma ki ba. Ke kuma anti sai ma me kika ce da kika tashi? Sai kika ce dama ku tattaro ku zo ku ji shawara ce zan ba ku kyauta. Ni kuma da na zo daidai wannan gabas sai na ce duka bari in ci ari bakin ku in ci muku albasa. Ita fa gaskiya magana guda ɗaya ce, maganar gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Dole a cikin 'yan tsalle-tsallen nan da ake yi akwai inda dama su fa idan fa suka tashi suka rufe idan su fa ba sa ganin mutuncin kowa, ba sa ganin na iyaye, ba sa ganin na dangi, ba sa ganin na 'yan unguwa, ba sa ganin na tsofaffi, ba sa ganin na gaba da su. Sun raina kowa. To mutumin da ya raina iyayensa kuma to kuma sewa. To a wannan gabar da aka ɗauko aka maida abin cece ku ce, wancan ya ce, wancan ya ce, wancan ya ce, wancan ya ce, su dai babu wanda ya fito ya ce ga da wanda yake. So kuma su sun san da wanda suke. Kuma rayuwar nan kama tidini ba kai tidinin ba ake ɗanɗana maka tidana ɗin ma bare kayi. Jama'a duk ku ja bakin ku kun shiru. Wallahi duk wanda bai buga iskanci ka a ce kana yi wa Allah isgilanci, kana kuma wulaƙanta iyaye da yan uwa da na gaba da kai. Kai tunda annabi kaji ya ce furfura ko ta kafiri ce ka daraja ta, ai kawai ci gaba da tafiya alaja, ka ci gaba da signing har Allah ya samu yange da duniya lafiya. Amma duk wannan ce kucin wallahi ba namu ba ne ba, bai kamata ma a zo ana wannan ba. Ita ta ce wancan ya ce, Rashida Mai Sa'a ta ce waccan ta ce waccan, duk za a kwaɓa abin a zo ana wannan. Ita kuma wacce suke ake tunanin ana cewa akan ta suke wannan abin, ita dai har yanzu ban ga ta fito ta ce da wance da ni take ba, ko wance mun taɓa samun saɓani da ita. To me ka wannan maganganun kun zauna sai wani ce ku ce kuna ta yaga mutane baki kamar wata rababbiyar gurasa. Da Allah ku ja can ku yi mana shiru, duk abin magana ba masu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine halin da Sultan GGN ke ciki a kurkuku fa ya ƙara tayarwa da al'ummar Najeriya, musamman ma na yankin Arewa, hankali. Sultan dai kowa ya san cewa shine wannan babban mai bada labaru wanda daga Abis Fulani a followers sai shi. To sai dai yau duniya ta nuna masa hali.
Inda da shine ke ba da labarun kowa da kowa da abin da ke faruwa, kai har ma da ƙasashen ƙetare da ƙasashen waje. Amma kuma yau Sultan shine ake ba da labarinsa. To lallai duniya juyi juyi, kwaɗo ya faɗa a ruwan zafi. To a halin yanzu dai halin da Sultan JGN ke ciki shine ya fi ɗaga kowa hankali, ganin yadda aka wuce da shi gidan kurkuku, inda a halin yanzu yana can, wanda haka ne fa ya saka ba wani babban lauya ya nuna ɓacin ransa da kuma abin da ake a ƙasar nan baya dacewa. To ma sauraro, muna alhinin kama shi wannan bawan Allah mai suna Sultan, kuma muna fata Allah Ubangiji ya ciro shi, kuma ya kamata gwamnatin Najeriya ta sake shi. Ga dai fayafayen bidiyoyin, sai ku gane idonku.
Bayan zuwa da yayi ya ga Sultan a gidan ajiya da gyaran hali wato prison, Barista Nuhu Ɗantani ya bayyana cewar ya yi matuƙar kaɗuwa kuma ya yi mamaki da irin labarin da ya ji daga bakin Sultan ɗin tun sanda aka je kama shi har zuwa DSS da aka kai shi Abuja da kuma kai shi kotu da ma kai shi gidan ajiya da gyaran hali. Bari ku ji kaɗan a tattaunawar mu da shi.
So ya buɗe baki ta ce musu to me yayi? Kafin ya gama buɗe bakin sai suka hankali suka bige shi, sai suka tura shi cikin mota. Suna tura shi mota kawai sai ya rasa abin da zai, sai fara salati, yana la ilaha illallah, yana ta addu'o'i, ya rasa abin da zai yi. So yana kamar zai ya hango dan uwansa yana zuwa haka, yana tunkarar motar, because ya ce ko dan uwansa ko yayansa ne.
Yana kusa da wajen.
Yana kusa da wajen, kamar zai tunkaro su kawai sai suka gudu. Kuma shi abin da ya ba shi mamaki shine yadda suka zo din, shi abin ma ya ba shi tsoro. Shi ya ɗauka ma ko irin kidnappers ne ko wani abu. Da suka zo ba su gaya mishi daga ina ba ne. Ya tambaye su ko daga ina ne ko kuma irin suna da warrant of arrest ko wani abu duka, sai suka daka mai tsawa, suka ce kai da warrant of arrest. Wato wannan DSS, ban taɓa tunanin DSS za su yi wannan abin a rayuwa ba. A yadda yake gaya min, idan har abin da ya gaya min gaskiya ne, wallahi kamar zan ce wa states, kamar wani gari ne ko zan ce ƙasa ne wanda gaskiya is felt. Idan har DSS za su yi wannan abu, to na ce hope, amma kamar tsarin yadda muke a cikin Najeriya, saboda su a yadda ake tunani kamar su ne last hope na security agency na Najeriya, wadda suke bin ka'ida, wadda suka san doka, wadda kuma da professionals, wadda duk inda ake DSS suna da wannan daraja da mutunci da kuma irin yadda ake musu kallon sun san aikin su. To amma yadda yake ban labari, idan har hakan ne da gaske, wanda my word, idan har hakan ne da gaske faru, to gaskiya ni da kaina matsayin lawyer na ji kunya, kuma abun gaskiya ba su yi shi cikin tsari ba. Abin da zai baka a ka'idan doka, idan mutum ya zo kama ka, ya kamata ya identifying kansa, ya ce ni wane kaza ne, daga wajen wani hukuma nake, ko kuma a'a, ni dan sanda ne, ni DSS ne, mun zo kama ka akan zargi da ake maka kaza, za mu gashi kuma da inda muke, ga inda za mu kai ka. Duk wani information din su za su ajiye ko matarsa ko family, saboda in an tashi neman shi za a san inda yake. Kaga kamar gari yanzu ko Najeriya inda ya zama da kidnapping da makiya da magauta, abubuwa da yawa, za a kama mutum ba san inda yake ba. Idan har DSS za su yi irin wannan, to kaga dole mu da kanmu mu kasance ba mu da hope akan su security wanda aka yi su saboda su kare mana dukiyoyin mu da rayukan mu. Based on his narration, I was shocked. So along the line sai suka kama hanya suka tafi da shi. Suka zo office nasu da ke nan Kano, aka ajiye shi. Daga baya suka kama hanya suka wuce da shi. Shi da kansa ya ce da suka kama shi sai suka sa mishi, suka rufe idon shi, aka sa mishi mask, aka rufe idon shi. Ya ce shi bai san ma inda yake ba, kawai sai dai suna waya su dinga faɗa location, eh muna kaza. Da inda ya sama su shigo Abuja, sai suka zo area Bwari, sai suka ce sun zo area Bwari. To a nan lokacin ya san cewa sun shigo Abuja. Haka suka je suka ajiye shi, suka sa mishi handcuffs, suka riƙe kai. Inda ke ban labari, in fact wani mai imani mai tausayi dole ya kuka, saboda rashin imanin ya yawa, rashin bin dokan ya yawa. Mutumin nan ba kashe mutum yayi ba, mutumin nan ba wani abu yayi ba. Ya zo kun kama shi, kun ɗauki bidiyon, kun san cewa wannan account ɗin ma da aka sa bidiyon nan ba account ɗin shi ba. It's obvious, ko da ma ana suspecting ɗin shi, it's obvious a ce and anyway, ka san ba komai ba ne zan tsaya ina gaya maka labarin yake bani ne, ka gane?
Wani ɓangare na tattaunawar mu da shi kenan kai tsaye kamar yadda kuka ji, da za ku iya samun cikakkiyar tattaunawar daga farko har ƙarshe a wannan shafi na YouTube mai suna Fahad Mai Tata News Update. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Wai dama har yanzu ashe ba a saki wannan gayan ba, Sultan ɗin nan ko kaza. Kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wani irin tashin hankali ne? Dan girman Allah, dan girman zatin Annabi, dan kudura, dan irada, dan waye da waye ga baki ɗaya, dan Allah dan Annabi a saki wannan bawan Allah. Wallahi mutum ne wanda babu ruwan shi da rayuwa. Wallahi ka gani ba shiga sabgar shi nake wa shiga sabga ta yake yi ba, amma haka dai in gulma ta ciyo ni nakan kutsa ta cikin shi na ga labarai. Kuma bai wallahi ba za ka taɓa ganin wannan Sultan ya kawo maka labarin da bai san da shi ba, sai wanda ya bincike, ya yi kwakwa, ya tabbatar, ya kaza. Ni kaf a cikin mazajen TikTok masu irin wannan abubuwan, shi shi kadai wallahi nake kalla wannan bawan Allah. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku kuma mutanen marasa haɗin kai, inda shi ne da yanzu yana ta wallafa abubuwan da suka fara ma ga bawan Allah a wani hali. Wani irin tashin hankali ne wannan? Allah ya raba mu da midiya lafiya.